Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ya sanyi?
Lafiya, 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 komai lafiya, kake ƙara tambaya na wani abu. Me ya kawo ki nan ne wai?
A zan ɗauki flax ne, Hajiya ce ta ce a kai mata ruwan zafi.
Ɗauka, ɗauki abin da ki ɗauka ki bani wuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka?
Ban
Ya kake ɗaukan abinci na ki rasa inda zaki tare sai akan abinci na da zan ci.
Yi haƙuri, wallahi abin ne ya tuɓuce min.
Aikin banza, aikin wofi. Ni na gaya haka? Ya zaki yi zuwa min cuta a cikin abinci na? Oho, saboda ke da mijinki kuna jin haushi na, kuna so in mutu. Shi yasa kika zo kika zuba min wannan cuta a cikin abinci na ko? To ƙarin ki ta sha ƙarya, wallahi baki isa ba. Ki isa kashe.
A'a, Lami! Me kina wa yanzu?
Mami, ba abin da ya same ni, lafiya na kalau. Zuwa ta yi ta zuba min cuta a cikin abinci na. Har kawai ina zaune zan ci abinci fa yanzu. Ta zo ta yi min tari a ciki, ta zuba min wani yawunta mai masifar wari a cikin abinci na saboda in ce in mutu.
Kai ko me kai mata?
Marinta ne. Ban san san na mare ta ba ni ma saboda raina ya ɓaci.
Yaya na ga jikinta a jiki haka? Hajiya, ruwan zafi ya zuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lami, ya haƙuri. Ban san irin kalaman da zan dube ki da shi ba na bayan haƙuri. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri, Lami.
Mari, mari fa kika ce, Lami? Yanzu yanzu idan ne ya sa hannu ya mare ki.
Lami, malam. Tun da nake a rayuwa ta, malam, ban taɓa jin ɗacin zuciya irin da yau ba.
Lami, me ya kamata mu? Ni fa abin ya fara bani tsoro. Ko dai barin gidan nan za mu?
Malam, mu bar gidan nan mu je ina? Kar ka manta fa cin mu shan mu duk a ƙarƙashin gidan nan yake, komai namu ma. Babu inda za mu je.
Ya Allah, ka ga yadda muka dawo. Allah ka gafarta mana, ya Allah. Allah ka gafarta. Allah ka gafarta.
Gaba da haƙuri. Har mutuwa ta tarar da mu.
Allah ka yafe mana.
Kai dai baka san abin da kake yi ba. Kwata kwata baka san aikin ka ba wallahi. In ban da iskanci, for more than 5 minutes ina waje ina maka hon, ka zo ka buɗe min ƙofa. Idan ka gaji da aikin, me yasa ba za ka aje ka je ka nemi wani aikin ba? Ka sa duk yan unguwan nan sai kallo na suke, za su riƙa yawo da ni suna ce mai gadin gidan mu ya raina ni.
Kai haƙuri Yazidu. Ban yi haka da niyya ba wallahi, ina bayi ne, ban ma gama abin da nake ba na taso da kan ɓata ranka. Kai haƙuri, uzuri ne.
Get out! To hell with your uzuri. An kiyaye maka uzurin. Baka da aiki kullum a gidan nan sai dai ka ci ka sha, kai ka ci ka kwanta kai bacci. Ina rasa dalilin da yasa Abba ya ɗauko kuma ya je ku a gidan nan for more than 20 years kuna gidan nan. Babu abin da kuke tsinanawa da kai da kazamar matarka. Ga ma'aikata na a gari, securities masu jini a jika wanda suke aiki a ƙarƙashin kamfani. Abba ya je ya ɗauko wani tsoho duk majina ta cika mai ƙirji.
Kai haƙuri Yazidu.
Wawa kawai.
Yafe mu.
Me yake faruwa kai da Malam Tanimu?
Haba mami. Banda wannan wawar mai gadi. Ya za yanzu tuntunin tsaya a ƙofar gida ina yi maka wani wajen minti 10 zuwa 5 ina ma mutumin nan wanda ya ke zo buɗe min gate ɗina. Sai ka ce Maulana zo gida?
Kwamda.
Sannin ki. Ina fata dai baki taɓa min abinci na ba ko?
A'a. Ai tun daga lokacin da kace kar a taɓa ba a ƙara taɓawa ba.
Haka yayi kyau. Dan bana so kazamai su riƙa taɓa min kayan.
Haba Yazid. Menene haka? Ba daɗi ka dinga yi manya fa irin wannan rashin kunya. Kana challenging ɗin su ba daɗi.
Hajiya, bana son mutanen nan. Bana son ganin su wallahi. Na tsane su.
Yazid, ya kamata ka rage wannan fushin naka. Ya kamata ka koyi ba wa zuciyarka haƙuri akan abubuwan da suke ɓata ma rai.
Abba, ni na kasa gane kan waɗannan mutane. Ni fa tun da Allah ya yi ni a cikin wannan gidan, na yi wayo na buɗe idanu, ba na son waɗannan mutane. Ba na son ma in ga mun haɗa idanu da su. Ni gaskiya ina ganin fa mutanen nan fa mayu ne, ku ne ba ku fahimce su ba.
Haba Yazid, me yasa kake irin wannan ne? Wannan suka yi maka ne mutanen nan? Mutanen kirki. Ka daina. Ba na son wannan halin da kake yi, saboda so nake kai albarka. Ba a matsanta mutane manya irin haka.
Hajiya, wannan tambaya da kika yi masa, ai mun jima muna yi masa ita, amma ya kasa ba mu amsa.
Ko kuma ku kun kasa bana amsa tambayar da na muku ba Abba. Na kasa gane wannan abu. Me ya matsayin waɗannan mutanen a cikin gidanmu har da za a ba su guri su zauna tare da mu na tsawon wannan lokacin?
Yazid, na daɗe da sanin Malam Tanimu. Na zauna da shi kusan kimanin shekaru 30 da suka wuce. Tun lokacin da nake gina gidana na farko shi yake min gadin kayan aiki. Da na gama shi yake min gadi lokacin da nake zama tare da mahaifiyar gidata. Wayannan mutane ba abin yarwa ba ne. Yazid, zan so ka koyi son su, koyi son zama da su, domin mutanen kirki suna da amana, suna da kuma mutunci.
Don Allah ka koyi haƙuri, ka kuma ƙaunace su a cikin zuciyarka.
Lami, zan koma bakin gate.
Malam, da sauri haka ba za ka zauna ko ɗan hira mu yi ba malam?
Sai dai ki same ni a bakin gate, Lami. Ba na so Yazid ya zo fita bai same ni a wajen nan. Ina tsoron yaron nan. Ina tsoron yaron nan. Ba na son yi masa abin da zai bata masa rai.
Malam, da ka tsaya ka ci abincinka, halin Yazid ba bakon abu ba ne a wajenmu. Da kayi laifi da baka yi ba duk a kayi kake, dan haka fara ka tsauna ka ci abinci tare sai ka fita.
Lami, ki yi haƙuri. Ki kawo min bakin gate. Ki haƙuri.
Salamu alaikum. To. Ya haƙuri, kana ta jira na ko?
To ai ni dama na saba da jira tun shekara da shekaru. Ya zama jiki.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye. Allah ya ba da nasara abin da aka fita nema.
Amin.
A samu wani na halak.
To sai na.
Au, Alhaji. Baka ji wani labari ba. Wani abu ne yake daure min kai. Ina asibitin nan da muka je. Dakta ɗin nan ya bani tsinken nan na gwajin ciki. Ka ji wani abu. Wai da na je na gwada wai sai na ga ya nuna min wai ina da ciki. Amma ka san menene? Ni na san ƙarya ne. Saboda kaga na farko na ƙaryata shi kansa tsinken. Na kuma ƙaryata daktan da ibani. Ni kaina na ƙaryata kaina saboda na san ba haka ba ne. Shekara da shekaru yanzu a ce mutum zai yi ciki?
Menene hujja ki na cewa kin ƙaryata wayannan abubuwan? Ah, Hajiya baki da hujja. Saurara ki ji. Babban abin da nake buƙata da ke shine ki je ki ɗauko mayafinki mu tafi gurin doctor. Idan muka je gurin doctor ya tabbatar da duk abubuwan da kika zayyana min yanzu nan. In ta kai ga akwai injin ɗin da za a saka ki, ya bayyana duk waɗannan al'amuran, lalle lalle ina buƙatar a saki a cikin injin nan yanzu nan.
Ba fa shi ba ne.
Ya za ki ce ba shi ba? Dan Allah Haji, a'a bari.
Wallahi ƙaryar tsinken nan ne fa, ba wani abu. Ka manta kawai ka ƙyale shi wallahi.
Na ce ki je ki shirya, abin da nake so a yi shi za a yi.
Ba na son ranka ya ɓaci, ka sani. Bari in je in ɗauko.
Hanzarta, hanzarta don Allah.
Yau ɗin nan zan faɗa wa dad ɗina ya kamata a zuwa yi maganan auren mu. Kin ga daga kun gama exams shikenan sai mu zo mu shiga daga ciki. Koya.
To ina da ina za mu je honeymoon?
Duk inda kika ga yayi miki, ki zaɓa aƙalla ƙasashe kamar guda biyar. Ana ɗaura aure kawai sai mu tafi can yawo.
Ina ma? Ai na je wurare da yawa. Amma ka haɗa mana Turkey, a list ɗin ta Brazil sai ka haɗa da naka.
Brazil, Brazil, okay, Rio de Janeiro. Yeah, gaskiya ni ma ina son Brazil. Yayi sai mu je can ɗin kawai.
I love you. I really love you.
Wow. Please say it again.
I say I love you.
I love you too. Shi yasa nake bala'in son ki fa. Gaskiya akwai abubuwa guda biyu da idan na rasa su a duniya, gaskiya zan sha wuya. Kin san menene?
Sai ka faɗa.
Kuɗi da kuma ke. Idan na samu kuɗi ban same ki ba, ba zan taɓa jin daɗin wannan kuɗin ba. Idan kuma na same ki ban samu kuɗi ba, shi ma akwai matsala. Sai dai matsalar ragagge ne. Shi yasa kullum nake gode wa Allah da ya yi ni a gida mai tarin dukiya da kuɗi.
Ni kuma kai kaɗai ne idan na rasa ka zan shiga cikin damuwa. Da akwai da babu ni zan iya auren ka. Amma ai kai ba kai kalar talauci ba, ba kai kama da talaka ba.
Shi yasa ai bana son su, kuma bana son idona ya haɗa idanu da talaka, kuma bana son mutumin ma da ya rabe su.
To me talaka ya maka haka? Ba ka san shi. Bayan talaucin nan ba shi ya ɗaura kansa ba.
A'a, to shi ma baki ga talakan kullum ba shi da aiki sai zagin masu kuɗi ba? Ko baki san halin talaka ba ne?
Gaskiya ni honi ka daina irin wannan zancen, bana so. Da talaka da mai kuɗi ai duka Allah ne ya so.
Na ji ustaziya Nafisat.
Ikon Allah. Gaskiya na daɗe ban ga abin al'ajabi irin wannan ba. Tsohuwa mai shekaru kaman ki a ce ta haihu. Gaskiya abin da mamaki. Bayan shekara 8 ana ta neman haihuwa sai gashi an sami Yazid. Bayan shekara 28 kuma sai ga wani. Ikon Allah. Wannan ni ce mai ba da labari.
Ni kai na yanzu can da ke gaya miki. Gani nake tamfar almara ce.
Ba abin almara ba ne. Ikon Allah bayan da bai kasancewa. Ya ba Annabi Zakariya ma haihuwa shi da matan shi suna tsofaffi tukub. Balle ke da sauran jininki? Ta ayyarari wani abin rangada buɗa ne ai. Wallahi abin yi buɗa ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wai ayyarari na jiyo daga waje.
Ai ko dai Alhaji.
Dan wata yau ke da kanki?
Ni ce na Alhaji.
To shi wannan ayyarari da kika yi na san ne ta farin ciki ce.
Gaskiya ne.
To kin san sakamakon ta?
Ina fa sai ka faɗa. Sai ka faɗa.
Wannan shine sakamakon ki.
Ikon Allah.
Amma sai kin sani. To sake gashi.
Ai!
Ta ga ki da hancin buɗan ne.
To ya za a yi daɗi ne ya kawo haka. Ko ba an ci haka nan zan rangada.
Ba dai komai ko? To wani barkuta.
To shi ke na gode Alhaji, Allah saka da alheri. Ikon Allah. Sannu.
Allah, Allah alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Allah. Wato Fadila, na daɗe ban yi farin ciki irin na yau ba. Ke a iya shekaru da na yi a rayuwata ban taɓa ganin rana da ta yi min farin ciki fiye da wannan rana da nake ciki ba.
Alhaji kenan. Ni fa barkacin gaya maka. Har yanzu fa ni ban yadda ba. Gani nake kawai ƙaryar likitan nan ce.
Haba Hajiya. Yaya likitoci ƙwararru guda biyu za a ce su zo su auna ki su faɗi result ki ce ba su yi gaskiya ba? Abinda mata suke a cikin gidansu su kaɗai ba tare da sun je sun ga likita ba? Eh, saboda Allah fa. A ki daina wannan zance.
Oh baby, ki haƙuri mana, dan Allah ki haƙuri. Dare yayi fa yanzu. Ki haƙuri sai gobe. Okay, to shikenan. I will call you back insha Allah, kar ki damu. All right, bye. Daddy, na zo da wata magana mai daɗi.
Saurare ni. Wani irin shashanci ne da rashin hankali da rashin tunani irin naka zaka shigo min kana waya?
Ba ko sallama. Sannan har ka ce za ka yi magana da ni ba tare da ka gaishe ni ba.
Daddy, ni ne fa.
Get out. I said get out.
Sai da safe.
Haba Alhaji, haba Alhaji, me yasa za ka yi ba yaran nan? Tun da aka haifi yaran nan, ya taso a cikin gidan nan yana ƙarami ba a taɓe masa irin wannan ba. Sai yau.
Ya cancanci mishi. Yau ya kamata ya fara sanin wane ne shi a cikin gidan nan.
What is wrong with Dad ne today? Gaskiya na wuce fara ganin haka a gidan nan.
A'a, na Buriska ka fito? Sanda zuwa.
Awo, Lami, kina lafiya?
Sanda zuwa, Alhaji.
Lafiya lau. Wanta ne?
Yau sanata ya aiki.
Lami, dama ina son ganin ki. Daga yau ina son duk wasu ayyuka da Hajiya take yi sun dawo kanki. Da ke da matan nan da take taya ki ayyuka. Duk wasu ayyuka ko za ku dinga saboda Hajiya tana buƙatar hutu ne na musamman.
Amma Alhaji, duk wasu ayyukan da dai ba su sama da suka zama min dole, ai zan ɗan iya yi.
A'a, ai har na gwammace in ƙaro ma'aikata cikin gidan nan akan ke ki huta ke da ɗan da ke cikin ki. Amin. Kamar kin fara fahimtar wani abu ko? To alhamdulillah, Hajiya dai ɗauke take da juna biyu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya.
Amin.
Allah kuma ya amfana.
Amin, amin. To ni na ku fita. Allah ya sa.
Allah kiyaye. Allah ba da sa'a.
Ah.
Na'am.
Malam, ka ji abin da na ji yanzu kuwa?
Eh.
Wai Hajiya juna biyu.
Allahu akbar. Zancen da kuka yi da Alhaji kenan?
Yanzu nan ya gaya mu.
Rabo kenan. Sai yanzu Allah ya kawo wani.
Malam, tun da nake ban taɓa ganin farin cikin Alhaji da annuri akan fuskarsa irin yau ba. Kuma lokacin haihuwar Yazid ban ga wannan annurin a fuskar shi ba.
Sosai. Ai dole ne farin cikin Alhaji a yanzu ya fi na baya yawa. Dole ne.
Ko me dalili?
Haɗa abubuwan da suka faru zaki na baya da na yanzu. Za ki samu amsar dalilin da ya sa farin cikin Alhaji a yanzu ya fi na baya yawa.
Gaskiya ne malam. Na fahimci zancenka. Lallai kam dole farin cikin Alhaji a yanzu ya fi na baya yawa. Na fahimci dalili. Ni zan koma bakin aiki.
To Lami.
A'a, Kamalu baba.
Kana lokaci.
Ai na ɗauka ba za ka gane gidan ba, har na yi niyya in fita ma in je in taro kan shigo da kai.
Haba, sai ka ce ba wanda ya karanta planning ba. Kakka manta fa, mukan zana gari ga baki ɗaya. Mu gan shi a fefa ko mu gan shi a tafin hannunmu.
Haka abin yake. To ya hanya? A ina za ka je?
Zan ɗauko jakana ne.
A haba.
Kana bako na ka je ka ɗauko jaka a bayan boot ɗinka? Tanimu kai, zo da Allah. Buɗe boot ɗin nan ka ɗauko jakan shi, ka ji aje a bakin ƙofar ɗaki na.
Haba Yazid. Wannan ai tsoho ne ko abokin wasan ka ne?
Abokin wasa na? Allah ya kiyaye. Kai sanin kanka ne cewa ni bana wasa da talaka kuma bana so ya matso kusa da ni. Aikin kuɗi yake ai. Idan da ba biyan shi ake ba, ai ba zai aikin ba. Idan kuma ya gaji ya aje mana sai a nemi wani ai. Akwai hadimai a gidan nan, akwai bayi. Kai idan na ga dama, wannan tsohon da kake cewa tsoho ne, zan sa ya ɗauke ka a bayansa ya zaga gidan nan gabaki ɗaya da kai.
Haba Yazid.
Kai, Tanimu.
Na Yazidu.
In ka aje ka dawo ka wanke masa motar nan ta ɗan yi ƙura.
To. Haba Yazid. Bai kamata ka faɗa haka a gaban sa ba.
Wannan shine ikon ai. Mu je ciki.
Gaskiya kana lokaci.
To kwana nawa za ka yi min? Ha ba. Ai wallahi baka isa ba. Kwana 2 za ka yi min. Dan lokacin da na je Abuja, 5 days na yi, ko ba haka ba ne?
Ai ba zuwa ne na musamman ba. Ka bari lokaci na yi zai zo ta ma wata ɗaya ma.
Ko? Yawwa, Tanimu.
Eh, ya zai.
Ina so zan yi maka wani gargaɗi. Ina so ka saurare ni da kunnen basira kuma ka yi amfani da abin da zan faɗa maka.
To Yazidu.
To akan abin da nake so ne maka magana kenan. Ina so daga yau sai yau. Ko da wasa kar ka yadda ka ƙara kiran suna na haka gatsai. Babu girmamawa. Ka nemi wani suna mai daraja mai kima wanda za ka riga kirana da shi, amma ba suna na haka free ka riƙa faɗan shi babu wani girmamawa ba.
To ranka ya
Better. Za ka yi tafiya.
Na gode, na gode, na gode. To amma sai na ga 'yan rakiyan kamar sun min kaɗan. To amma dai ban raina ba, ban raina ba. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan tattaki da kuka yi don nuna farin cikin haihuwar ɗa da aka yi min a gidana, kuka rako mutum daga asibiti har zuwa wannan gida. To zan yi wa kowane ɗaya daga cikinku albishir wadda za ta ji daɗi a ranta. Da farko akwai atamfa sufa sufa guda uku uku kowace a cikinku. A gode. Sa'an nan bayan wannan akwai kuɗin ɗinki da za a bi kowace daga cikinku kimanin naira 50,000 50,000. Sa'an nan daga ƙarshe ina umartar ku, ko kuma ce ina roƙon kowace ɗaya daga cikinku, ba umarni nake ba ko rana mai kamar ta yau akwai suna a gidan nan. Kowace mace ɗaya ina roƙonta da ta gayyato mutum sama da 100, ba wai ƙasa da 100 ba, saboda a ci a sha a kuma gwangwaji. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma ina muku godiya. Madalla, na gode. Kowace na ɗauki nauyin takalmin da za ta saka.
Wallahi Abba, ni ma idan na waiga na ga irin farin cikin da nake ciki a cikin gidan nan, wallahi ba zai musultu ba. Saboda idan na waiga na duba dama na ga cikin gidan nan cewa ni kaɗai ne, bawa ba ƙani ba ya ba ƙanwa, ga baki ɗaya sai in ji bana jin daɗi. Amma yanzu gashi Allah ya sa na samu ƙani, sai dai mami ya zo a makare. Yanzu wannan sai kalle ni waya ce ne yake bi fa ko bayan sai da na bashi shekara 28.
Kai, ya kamata ka tashi ka tafi ɗakin ka ko?
Abba, wai me yasa kake korata ne? Ni fa na kasa fahimtar ka 'yan kwanakin. Ka baki ɗaya na ga canji a fuskar ka ba yadda na saba ganin ka ba. Ko na yi wani laifi ne?
Kai, ya ina magana kana mayar min da magana. Ni sa'an ka ne? Ko baka fahimci waye ni a gurinka ba?
Wai me yake faruwa ne? Ni na kasa gane daɗi ba. Gabaki ɗaya 'yan kwanakin da ya canja min gabaki ɗaya, na kasa fahimtar me yake faruwa. Ni ko ban san laifin da ne.
Wallahi ni ma na rasa me yake faruwa. Amma ka yi haƙuri. Komai na Allah ina da iyaka.
Me kawo ka cikin ɗaki na? Wace ka shigo min ɗaki?
Abba, baka taɓa min irin wannan tambayar ba tun da nake a gidan nan. Na shigo ɗakin nan kuma babu adadi a rayuwata. Amma ni na ga tuntuni ba a min shamaki da kowane ɗaki daga cikin gidan nan ba. Sai yanzu?
Haka ka ce? To bari in sanar da kai wani abu. Daga yau za a yi maka shamaki da kowane ɗaki a gidan nan. Ka tsaya daga kai sai iya ɗakinka, sai kuma babban falon cikin gidan nan. Kar ka sake shigowa cikin wannan ɗakin da kuma ɗakin Hajiya. Kaji?
Haba Alhaji. Sabida me?
Hajiya, kar ki sake ce mun komai akan wannan magana. Ki bani daga ni sai shi. Ka ji abin da na faɗa?
Na ji. Amma ina so in san dalili.
Dalili? Ni kake tambaya dalili? To dalilin shine wannan ɗakin kwananmu ne, kuma bai kamata ka dinga shiga ba.
Abba, ka canza daga yadda na san ka. Me yasa zaka canza lokaci guda, Abba? Kuma ni na ga a gidan nan babu inda za a hana ni shiga.
Ni nake faɗan magana kake amsa mu? Okay, ni ma na shiga sahun mutanen da zaka raina kenan. Ko da ke ba mamaki. Ba mamaki dan ka raina ni, dama baka ɗauke ni komai ba, kuma dama ni ma din ba komai ba ne. Shi sa na ga mu haka.
Umma, wai me yake faruwa ne? Me ya laifi na? In na yi laifi Umma, a faɗa min in gyara mana. Me na yi ne haka?
Get out of my room. I said get out.
I can't. I can't, Dad. Ba zan fita ba. Ba zan fita ba saboda kai ubana ne. Me yasa za ka riƙa korana kusa da kai? Laifin me na aikata maka haka? Dan na yi laifi ka faɗa min in gyara mana. Amma za ka riƙa min irin wannan hukuncin.
To shikenan. Zan gaya maka dalili ko mai dare. But get out first.
Haba Alhaji, haba Alhaji. Me yasa kake masa irin wannan? Menene dalili?
Ya kamata a yi masa haka saboda ya fahimci matsayinsa. Ya kamata a yi masa haka don ya gane waye shi. Ya kamata.
Saboda me?
Saboda ya kamata ya san waye shi. Ya kuma gyara tarbiyyarsa.
Haba.
Ya gyara al'adunsa ko lahirarsa za ta yi kyau. Hajiya, me kike tunani ne? Idan muka bar yaron nan ya dawwama a haka, yanzu idan ya mutu a tunaninki mecece makomarsa? Wuta ko aljanna?
Me kake nufi?
Alhaji, yin haka kuskure ne babba. Ina mai tabbatar maka akwai da na sani mai girma da zai iya biyo baya.
Man Tanimu, maganan da na sani mun daɗe a cikin da na sani. Kuma da na san wannan al'amari zai je ya dawo muna da mun sani da ba mu yi shi tun farko ba. Kuma ku kanku da kai da matarka na san kuna cikin da na sani har rana mai kamar ta yau.
Ina tuna maka rantsuwar da muka yi da kuma tsarkin littafin da muka yi rantsuwar da shi. Kuma ka sani muddin muka fidda wannan magana a yanzu, wallahi hankalin Yazidu zai mummunan tashi. Ba shi da uban da ya wuce ka.
Man Tanimu, ka san wannan. Idan muka ci gaba tafiya a haka, za mu shiga cikin haƙƙin yaron da bai san hawa ba bai san sauka ba. Ma'ana ɗan da muka.
Alhaji, ina tuna maka.
Man Tanimu, saurare ni. Ka zo mu je mu same shi. Kai kaɗai ne shaida akan wannan al'amari. Assalamu alaikum.
Ai na sani dama. Wallahi na sani.
Me ka sani?
Na sani cewa dole sai ka zo ka bani haƙuri. Saboda kana so na. Ba ka son ɓacin raina, ba ka son damuwata. Amma na rasa dalilin da yasa ka canja min lokaci guda. Kai? Me ya shigo da kai ɗakina?
Raina hankalin naka har ya kai ka shigo ɗaki na ba tare da izini na ba? Get out!
Ne na kira shi. Mun zo ne mu magana da kai, magana kuma ta muhimmi. Kuma tabbata magana za ta maka amfani.
Magana akan me kuma?
Da ni da Malam Tanimu.
Daddy, idan dai akan maganan waɗannan mutanen ne, akan abin da nake musu, to wallahi ba zan fasa ba. Sai dai kamar yadda na gaya maka, a kore su a gidan nan kawai shine zaman lafiya, saboda ni bana son ganin su.
Zauna. Malam Tanimu, zauna. Yazid, gani ne kana kan hanyar bata. Saboda duk duniya babu mutanen da kake son ka wulaƙanta, ka ci mutuncinsu irin iyayenka na jini. Idan na barka ka tabbata a haka har ka mutu a haka, baka da wata makoma face wutar jahannama. Yazid, mun zo mu gaya maka wata magana ne wadda mun tabbata ba za ka ji daɗin ta ba. Amma mun zaɓi haka ne ba don kuma ba sai don muna son duniyar ka ta yi kyau. Haka zalika lahirar ka ma ta yi kyau.
A gaskiya Alhaji, dukkan bincike da muka yi ya nuna mana cewa ba wata matsala a jikinka da kuma jikin matarka. Reproductive organs ɗinku is okay.
Haba likita. Yo, wannan ai yare ne irin naku na likitoci, ko kuka san sirrin abin da kuke faɗa. Ka fito fili ka min cikakken bayani, menene sakamakon gwaji da kuka yi mana?
Sakamakon gwajin kenan, a yi ta addu'a Allah zai kawo haihuwa.
Likita, shekara ɗaya shida fa kenan cif ni da matan nan. Ba wani abu da ya gudana.
Ai hakan na faruwa Alhaji, daga Allah ne kawai.
Amma ban da kai, kai fa kafi kowa sanin cewa fa aure na uku. Mata ta farko sai da muka shekara 5 da ita. Ta biyu shekara 3. Ga wannan baiwa Allah shekara 6. A ce har yanzu result ɗin ɗaya har yanzu.
Mafitan kenan, ta addu'a Allah zai kawo haihuwa.
Hajiya, wato kullum kwanan duniya arziki na karuwa yake. Allah yana ƙara buɗa min arziki na yana yalwata. Amma matsala ta guda ɗaya ce har yanzu, rashin haihuwa.
Allah zai kawo.
To, amin. Amma sai nake ganin kamar in biki manta ba, ke ce mace ta uku ta na aura. Yau ina biyun suke? Duk sun kama gabansu sakamakon bana haihuwa. Ke ma zuciyata sai tana gaya min kamar za ki tafi ki bari.
Haka ke gani?
Ba wai haka nake gani ba. Hakan ne ma, saboda yanayi irin naku na mata.
Aini ina fata alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kana da shi ko baka da shi, ko mun samu iyali ko ba mu sami iyali ba, ina fatan ba abin da zai raba ni da kai sai mutuwa. Babu wani gigi da zai saka in ce zan bar ka.
Allah miki albarka.
Amin.
Allah kuma ya samu dace.
Kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Da duk maza irin ka suke, da ba a yi mutuwa aure ba, saboda ba da haƙƙin Allah. Assalamu alaikum. Alhaji. Alhaji.
Habiba, ƙarfe nawa ne yanzu kika tafi?
Yanzu? Karfe 9.
To amma ina faɗa da ce sai 11 ta yi sannan za ki tafi. Tunda kin san a ranaku irin waɗannan da muke samun hutu sosai. Ko ina da baƙi ne?
To, siyaye Bala da siyaye Sunusi ne suka zo. Ka san ban isa in ce musu kana bacci ba. Shi yasa na tashe ka.
Eh, gaskiya kin yi daidai. To yanzu abin da za a yi. Suna falo ne ko?
Eh.
To ki zo ki shirya mana abin karin kumallo.
To.
Sannan zuwa.
To.
Ai har abada ba ɗa ba jika. Mu ne dai mu Allah ya kaddara mu za mu gaje shi. Ba ɗa ba jika, mu ne ƴan uwan shi. Kar irin dukiyar da ka muka gidan nan kamar ba gobe.
Ai mutuwa ba shi ne gado. Domin ai mun girme sa. Mu muke gaba da shi. Da mu sai mun tafi sannan shi biyu.
To tsaya, kai kana ta wannan, kai ba ka ba irin damuwa da ke tattare da bawan Allah nan. Ba faɗa ba jika, ganin kullum cikin damuwan nan yake. Kafa kamata hawan jini ne ba ta tattare da shi.
Hawan jini?
Ba kwai ba. Rashin haihuwa ne.
Ka ga ko da Umar zai mutu ya rasu, gaskiya da mun more dukiya. Saboda ai daga ne fa sai kai, mu ne kaɗai yan uwan shi.
Ba shi da kowa, kuma kar ka manta ba, ita kanta uwar tashi da tashi haihuwa jin daɗin da Allah zai taimake mu sai ta haife shi kaɗai, sai ta rage shi. To ka ga Kuma da tashi mutuwa su su da Oho, a gani ka ga matan nan ba ko kawai kuma take ba.
Shi kaɗai ta haifa. Mu muka ci.
Ta miki kona mai ba ko ne.
Abin da nake so da ka bar wannan magana sai mun fita. Ka fahimci shi kenan.
Kai, wai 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 kai, gaskiya Umar na ƙoƙari, gaskiya an kashe dukiya.
Lallai waɗansu
Shi albarka.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Kai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Mali, Benin, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, don haka babu sharaɗi ba ne da zai sa ka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Olsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Mina.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.
Assalamu alaikum.
Tashi tashi. Allah tashi. Allah tashi.
Alhamdulillah.
To
Sannan ku.
Allah ya sa.
Amin.
Wai ne ya yi kyau. Madalla. A sai ce maka da cinci za mu sai na kasa. Ce maka dole in ka zo gidan sai ka ga canji.
Ko ba faɗa ba. Na ce wai kuma to dora. Ko ana canja fentin gidan nan ne kullum sai kai ta ganin canji. Wallahi abin da gudun ban sha'awa wallahi.
Madalla. Madalla.
Ai ni da na shigo ina ta kallon wannan abu. Ina ce ko kofi ne irin na ti haka aka sassa shi.
Ko kuna ne mana a ba baka lura ko ka so yan binni wayo kade da su ko da baki sun yawa sai a riƙa cirowa ana miƙa kowa ko da ma a ce an abin nan ai duk kofuna ne.
Ya wayannan fitilu ai daga Dubai aka kawo su.
Fitila.
Fitila ce.
Ka ji ko?
To ba na ƙasar ba kenan.
Ka ji abin da nake ga maka.
Ya me ke tafi da ku?
Yawwa. Watan Umar ba abin da za mu ce maka sai mu ce maka Allah ya saka maka da alheri. Kai ne uwa, kai ne uba. Ba mu da wani kuka da in muka zo kai ɗin nan kai kake share mana ba. Yanzu ne ka gani nan Umar ban cika koshin lafiya ba. Idanuwa nan haka aka je likita ya ta bincike ya ce mun ina da glaucoma. Wani ciwo ne wai sai an yaye shi sannan an gyara idon sannan a yi min gilas. Ya ce ko 100,000 ne da tsakanin 152,000 ne ko?
A'a, a'a bala, gane Allah ya sa da biyu ka wallahi. Abin da likita ya bayani ya ce a da kafin darajar dala ta ɗaga 150,000 an gama komai, amma yanzu faɗuwar naira da aka samu darajar naira ta dala ta ɗaga 250 ake to ina za ka samu cikin kuɗin? Wani ka za ka saida? Ka faɗi gaskiya kawai.
200,000 Da hamsin haka yake.
da hamsin.
Na biyu kuma na san ka san Hajiya Jummai to za ta aurar da ‘yarta. Tunda mu ba mu muke da shi kai kake komi sun yi lissafi shi ma tsakanin gado da katifa da kayan ɗaki. Sun ci shi ma ina jin 150,000 ne ko wani wani. Na sake mantawa
Ni dai abin da nake jin mata na magana ko ba gaskiya suka ce in son samu ne a yi abin nan cikin armashi da abin nan 200 sai ta kwashe ta. Kwarai kuwa Eh ba shakka.
shi ma 200,000.
Haka ne.
To yanzu ya faɗa na tuna ka. Sai dai ban san ko ya Sunusi yana da zai ce.
Ba komai in ma aka wani haɓa da wani shi yawa Umar
gara ka gaya mishi gaskiya. Sunusi.
A ba bala amma san wannan ba komai wallahi.
Umar kekensa ne ya kare. Ina neman mashin ya rasa yadda zai yi bullo maka. Wannan shine gaskiyar magana.
Gaskiya haka ne dan ka ni wato keken ma Ka ga da girma ya fara kamawa, da zarar na hau keken nan na wuni na abu na to kusan dare sai ya kwashe ina fama da ciwon kugu nan baya na saboda tuƙi. Na ce ina samu dan babur, ai ni magana ce da zan samu bacci zai mu kawo wannan kukan nan ba haba haba bala haba bala yawai nan sai ta yawa.
To yanzu ne abin da nake so da ku shi ne ku tafi ofis ɗina, kafin ku je zan yi wa accountant waya, duk abin da kuke so insha Allah zai muku in Allah ya yarda.
Da Allah ya haƙuri. Ina tsohon da amalo? Ka san kurkunu ya kare shi. Jin za mu taho ka san ya ce da Allah ku gaida mu Umar. Na san kun duk abin da yake wa ne a dan samu dan sako a dan kai mishi. Akwai hali.
Akan hanyar ku ta tafiya ofis ɗina, duk abin da ya faɗo a ranku, a tunaninku, ku rubuta shi, in kun je za a yi muku. Insha Allah.
Muka daɗe ana za mu dinga kuka, Allah saka da alkhairi.
Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Allah ya ba su da.
Sai na haramta musu dukiyata. Ko bayan raina kwabo ba za su samu daga cikin gado ba.
Haba Alhaji, ai dole ne masu gado su karɓi gadonsu. Fatan mu dai mai ta addu'a Allah dan matsayin Annabi Muhammad Allah ya sa duk su riga ka mutuwa.
To ko in haka ne, na san abin da zan yi. Sawa zan yi a raba dukiyata kashi biyu. Kashi na farko a ɗauka a kai gidan marayu sadakatu jari, don nima in dinga samun ladan a kabarina. Kashi ɗaya kuwa ke ma a baki.
Haba Alhaji, ka san gado 1/3 ake wasultinsa. Kuma ka san dole ne masu gado su karɓi gadonsu. Amma abin da nake so, don Allah, ka daina maganar dukiyar nan. Mu tsaya ne ta roƙon Allah. Allah ya tsaya mana ibanmu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya taimake mu kuma akai.
Hajiya Fadila,
Alhaji,
ina ƙaunar ki, kuma ina ƙaunar ki kusa da ni, kuma ina ƙaunar ki kasance tare da ni daga nan har iya ƙarshen rayuwata, Hajiya.
Allah ya sa, ni ma ka san ina son ka sosai. Allah ya ban mu tare.
Su kuwa ƴan uwana tun da burinsu kenan in mutu su ci gado. To da yardar Allah, da yardar Allah, kwandala, kwandala ba za su samu a cikin dukiyata ba.
Allah ya amince.
Ma'an Tanimu. Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aikin?
Lafiya ƙalau.
Buɗe min gate yanzu zan fita.
To Alhaji. Alhaji Wallahi dama ina so in koka maka ne, ɗaki na ta kwana ba lafiya.
Na'am.
Shi ne ce zan zo in maka bayani ko kuma gashi wata bai yi ba.
Haba man Tanimu. Yanzu mai ɗakin ka ba ta da lafiya amma kana shakka gaya min sakamakon wai wata bai ƙare ba? A baka mun adalci ba man Tanimu. Zaman tare ai bai ce haka ba. Yanzu tana ina?
Tana gida, na ce bari in na zo na maka bayani sai in je in ɗauke ta in kai ta asibiti.
Man Tanimu. Yanzu bari in ɗauko mota mu tafi tare, daga nan ya so sai in je in sauke ku a asibiti.
Alhaji da kanka. Ai da ka bari Alhaji sai ka tafi harkokin ka, ni in kai ta da kaina asibiti.
Man Tanimu, so kake ka haramta min ladan da zan samu? Kar ka min bakin ciki. Buɗe min ƙofa mu fita tare. Man Tanimu, wai tun yaushe ne ba ta da lafiya ne?
Wallahi duk kwanakin nan sai ta dinga gaya min jikinta ko ina ciwo yake.
Allah sarki. San?
Yau.
Allah ba ki lafiya.
Amin amin.
Masha Allah. To, Man Tanimu, ga barin baka dan wani kuɗi. Idan ya kama a sai magani a asibitin sai a siya. Idan kuma ba za ku daɗe ba ina ganin zan jira ku sai mai da ku gida. Naga kuma za ku ɓata lokaci sai in tafi ofis, in ya so na dawo in ɗauke ku.
Alhaji ai da ka rabu da mu kawai, in mun gama sai mu hauta su kai harkokinka.
A'a, ai shi wannan yi wa kai ne. In dai an gama da wurin.
To ga wannan.
To, Alhaji, mun gode. Alhamdulillah. Alhaji, ban san irin kalmar da zan yi amfani da ita wajen gode maka ba, amma na gode Alhaji, Allah ya bar zumunci.
Haba Malam Tanimu. Ai wannan alfarma da na yi muku ba ku na yau ba, kaina na yawa. Sannan kuma kana wani godiya, so kake ka hana min ladan da zai ƙara nauyaya ma'auni na ne, Malam Tanimu?
Gaskiya ne Alhaji.
Allah ya saka maka da alkhairi Alhaji. Allah ya ji kan mahaifa.
Amin. A'a.
A'a, sannan ku kun dawo.
Baba.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya.
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya baki lafiya. Allah ya sa kafara ne. To ga dan wannan a sai dan abun tafawa.
To Allah ya amfana.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin. Na gode sosai.
Saka da
Yawa, to Alhaji.
Wanta ni?
Na'am.
To abin da nake so da kai.
To.
Sai a kula da ita sosai.
To shikenan.
Na farko a dinga bata abinci mai kyau.
Haka ne.
Ayyuka masu wahala ba nata ba ne.
To.
Kana fahimta ta ai?
Haka ne.
Sannan kuma in akwai wata matsala sai a yi gaggawa sanar da ni.
Ai babu wata matsala Alhaji. Wannan ma abubuwan da ka kawo ai ya isa ta ji daɗi in Allah yadda.
To Allah ya sa.
Mun gode.
To shike za mu koma.
Mun gode.
Ba komai, ba komai.
To sai a kula Lami. Ni zan koma, na bar gate din ba kowa ko? Amma bari in raka Alhaji. Allah da ya saka da alkhairi Alhaji. Amma ba kasafai ake samun mutum irin ka ba. A ce mai gida ya ɗauki mai gadinsa su zauna wuri ɗaya a cikin mota, kuma shi yake tuka motar. Wannan abu ba ƙarami ba. Kuma wannan karamci ba kasafai ake samu ba sai wajen mutane irin ku masu kwaɗayin aljanna.
Malam Tanimu, to menene a cikin rayuwa ne? Da ni da kai fa duk bayan Allah ne. Allah ne ya yi mu. Sa'an nan kuma yana daga cikin jarrabawa ta Ubangiji, ya ga dama ya yi mai arziki, ya ga dama ya yi talaka.
Gaskiya.
Yanzu to ka duba. Ka duba yanzu halin da ake ciki, kai fa Allah ya maka luɗufi fiye da abin da yanzu ni in tarin arziki na ne ba zai iya siya min ba.
Me kenan Alhaji?
Kamar sha'ani na rabo, yanzu ga shi haihuwa Allah ya baka. Ni kuma ga tarin dukiyar. Yau da a ce zan rasa abin da na tara na dukiya, Allah ya bani ɗa, a ce yau matata tana da ciki, da sai na sake ɗaga hannu na gode wa Allah.
Eh.
Hajiya fa ita ce matata ta uku. Su sauran guda biyun duk sun guje ni sakamakon bana haihuwa.
Na'am.
Ita ma Hajiya yanzu muna tare da ita ne, amma zuciyata ba ta yarda cewa Hajiya za ta zauna da ni na har abada ba ita ba. Kamar na ɗan lokaci take zaune da ni.
Allahu akbar. Haka nan Allah yake rabon arzikinsa Alhaji. Idan ya ba bawa wani abun sai ya hana masa wani abu. Wani bawan kuma sai a haɗa masa komai da komai. Yanzu Alhaji, wani ‘ya'ya yake nema, wani dukiya yake nema, wani kuma ilimi yake nema, wani kuma ga ‘ya'yan amma kuma yana nema musu shirya, har ma ya gwammace gwanda mutuwarsu da rayuwarsu. Babu komai Alhaji, in Allah ya so yadda za mu ci gaba da addu'a, kai ma naka rabon yana nan tafi in Allah yadda.
Na gode ba Na ji daɗin wannan addu'a.
Yawa, yawa. Yawa Alhaji.
Amma Alhaji, ya kamata mu jira mana har lokacin da Allah zai dube mu imana, saboda haƙurin da muka yi.
Wato Fadila, ina son ki fahimce ni. Ba gaggawa nake yi ba.
Ina so in kawar da waɗannan muggayen azzaluman 'yan uwan nawa ne daga farin cin gado na. So nake Allah ya bani na magaji ko da bare ne ya fiye mun su.
Shi isa nake gaya maka mu ƙara haƙuri. Mu gani abin da Allah zai. Amma wannan shawara da ka kama makauniyar shawara ce. Kuma su kana ganin za su yadda hakan?
Insha Allah.
Kana nufin mu ɗauko ɗan da ni da kai ba mu haife shi ba ya zama ɗanmu?
Ƙwarai kuwa. Saboda burina a rayuwa shine in samu wanda zai kau da su daga son cin dukiyata. Wannan shine burina. Malam Tanimu, wani abu nake so in gaya maka wadda zai matuƙar baka mamaki. Abin da nake so in faɗa maka za ka gan shi kamar sabon abu. A taƙaice dai ina neman wata alfarma a gare ka, Malam Tanimu.
Alfarma? A wajena, Alhaji? To ka sa a zuciyarka ka samu. Sai dai tunanin da nake, Alhaji, me nake da shi da zan iya yi maka alfarmarsa?
Malam Tanimu, kafin in gaya maka alfarmar da nake nema a gare ka, zan so in yi maka wani bayani wadda na tabbata bayanin da zan maka zai iya zamantowa abin da za ka min alfarmarsa zai zama magani a gare ni. Roƙo ne.
Subhanallah. Menene yake faruwa da kai, Alhaji?
Malam Tanimu, na tabbata ka san 'yan uwana guda biyu wadda muka haɗa uba ɗaya da su. Yaya Sunusi da Yaya Bala. Wataƙila in ce ma da 'ya'yansu da jikokinsu, kai har da dangina. Duk burinsu a rayuwa bai wuce cewar in mutu su wawushe dukiyata su yi wadaƙa da ita ba.
Subhanallah. Alhaji, ai matsayina bai kai ka faɗa min wannan magana ba. Ni na ganin kamar wannan magana ce taku ta cikin gida, ni kuma bare ne.
Malam Tanimu, kai ba bare ba ne, kai makusanci na ne, musamman idan ka amince da wannan roƙo da zan yi maka a yanzu.
Roƙo?
Malam Tanimu, ku dubi girman Allah, ku mallaka min ɗan da za ku haifa ko ‘ya kai da matarka. Kuma ba kyauta nake buƙata ba, zan siya da kuɗina. Zan mallaka muku abin da yake amsa kiransa arziki, motoci ko gidaje ko kuma duk wani abu na kuɗi da kuka buƙata, in Allah da zan baku.
Mu mallaka maka abin da za mu haifa? Alhaji, ta yaya?
Ta yaya ma haka za ta yi? Sai ka ce a mafarki? A ɗauki ɗan mutum sukutun guda a bayar? Na tabbatar kai ma ba za ka amince da haka.
Ban amince ba, Lami.
Yawwa.
Amma na ga kuma kamar ya damu. Kuma abin da nake tuna, Lami, Alhaji shine cin mu, shine shan mu, shine suturar mu, shine duk gatan mu a gidan nan. Tunda na fara aiki a gidan nan yake ɗawainiya da mu, ke shaida ce. Ina tsoron kar Alhaji ya juya mana baya ya zama abin da za mu ci ma yana gagarar mu.
Malam, Allah da ya sanadin haka nauyinmu ta hannunsa, in Allah da shi ya yi sanadin samuwar wani abu daga wani ɓangaren.
Gaskiya ne, amma ina takaicin Alhaji ya nemi wata alfarma a wajena in kasa yi masa.
Ta ya wuce gona da iri, malam. Gaskiya zan iya yin kyautar komai, amma ban da ɗan mutum, kuma kyautar an ce ta har abada, shi kenan an raba mu da shi. Gaskiya ba zan iya ba, malam.
Gaskiyar ki, Lami. Ina ganin kawai ya kamata mu fara neman wani sanadin don kar ki raba ɗayan biyu, Alhaji zai nemi wani mai gadi kwanan nan.
Ya fi sauƙi.
Ai na gaya maka ba yanda za a yi su yadda. Wataƙila kai kana ganin sauƙin abin, don har yanzu baka san ɗacinsa ba.
Amma kuma duk duniya babu mahalukin da ya fi ni jin ɗacin rashin ɗa.
Gaskiya ne.
Hajiya, barin gaya miki wani abu. Kin ga wannan 'yan uwan nawa? Na yi alƙawarin sai na haramta musu cin gado na. Tunda fatan su in mutu su yi dariya, su yi walwala da abin da Allah ya nufa na tara. To bari in gaya miki, ba za su ci gado na ba. Zan iya ƙoƙari na in ga cewa na hana su.
Alhaji, dan Allah ina so ka kwantar da hankalinka. Mu juya mu koma addu'a.
Ka daina sa abubuwa a cikin ranka da zuciyarka. Wallahi sai hawan jini iso ika maka. A banza su zo suna manna kuma abin da ba ma su yi abu. Ka manta da su, ka manta da wannan dukiya. Allah shi zai mana magani. Bana so wani abu ya same ka. Ka san ina son ka. In na rabu da kai, ina zan kama.
Allah ya barka da fitowa. Da lafiya Alhaji.
Sannu mama. Sannu, Allah ya baki lafiya. Sannu. Allah Allah. Sannu mama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lami, me ya same ta?
Wallahi malam, kaga tun ɗazu jikin nan sai irkice muke ta fama, su manta biyar. Shi ne nace Sani ya je ya kirawo ka.
Umma, me kike ji?
Salihu.
Na'am.
Zan mutu ne.
A'a.
Mutuwa zan yi.
Malami da jiki ne da jiki sai mu kai ta asibiti. Sannu umma. Oh, inna lillahi. Sannu. Umma, ɗan ɗaga a samu a kai ki asibiti. Sannu.
Ni fa ba abin da zan iya maka malam. Shawarar da na baka tun farko ina ganin ita ya kamata ka bi. Ka bi duk yadda za a yi ka nemo kuɗin nan a yi aikin nan kafin nan zuwa gobe. Don in har ba yi aikin nan ba, to ni fa ban da tabbacin cewa ba baba za ta iya kaiwa nan da kwana 4 a raye.
Inna lillahi.
Ko da shike Allah shine mai kashewa kuma mai rayawa. Za ta iya kaiwa nan da shekara 10 idan Allah ya so. Amma dai a namu binciken gaskiya ya kamata a aikin nan akan lokaci.
Dan Allah likita ka taimake, wallahi babu yadda zan yi. Ban san inda zan samu wannan kuɗin ba masu yawa. Ka taimake ni ko bashi ne a yi aikin nan daga baya in biya.
Bashi? Kaga muna da ayyuka da yawa a gabanmu. Sannan da kake maganan bashi, gwamnati ma yanzu asibiti ba sa aiki bashi, balle mu asibitin kuɗi. Sauki da zan maka shi, tunda na kama su, ka je ka nemo ko da kashi 80 daga cikin 100 ka kawo, sai mu ga yadda za a yi. Kawai ina ganin sauƙi da zan iya maka kenan.
Na dawo.
Ya kuka yi da shi?
Sun ce ba za su yi aikin ba sai sun ga kuɗin a ƙasa. Dole in je in kai wa Alhaji kukan domin ya share mana hawaye. Sai dai kuma shi ma ya zo da nashi idanun hawaye na zuba, muka kasa share masa.
Gaskiya ne, da a ce haka bai faru ba. Da tuni ka garzaya ka sanar da Alhaji, kuma na tabbata zai yi godiya.
Zan je na sanar mishi. Zan je na sanar mishi. Domin shi kaɗai ne gata na, shi kaɗai ne na kai mishi kuka na yake share min hawaye. Zan je na sanar mishi.
Malam Tanimu, ka yi haƙuri ka share hawayenka. Matuƙar idan kuɗi zai iya ceton rayuwa, na maka alƙawari ni zan ceci rayuwar mahaifiyarka. Ba zan bari ta mutu ba.
Na gode Alhaji, na gode.
Amma Malam Tanimu, me yasa baka yi nauyin jiki ba wajen neman alfarma a gurina? Ka manta lokacin da ni na zo gurinka cike da hawaye a cikin zuciyata ina neman taimako gurinka kai buris da ni? Ko don baka ga hawaye yana zuba a idona ba? Shi yasa baka ɗauki damuwata ta kai wata damuwa ba.
Alhaji, ban fahimce ka ba.
Baka zurfafa tunani ba ne. Shi isa kake ganin abin da na zo nema gurin ku kuke ganin kamar wani abu ne da zai ɗaga hankali. Da ka yi lissafi, ko in ce da kun yi lissafi, da za ku ga gabaki ɗaya ko kuke da riba a cikin wannan al'amari. Tanimu, kuna cikin shekara ta farko da yin auren ku kenan. Kuna da damar da za ku iya haifan yara ɗaɗɗaɗɗaya har guda 10. Wannan yaro fa da na ce ku siyar mun, ba kashe shi zan yi ba, ba zaluntarsa zan yi ba. Zan tarbiyyatar da shi ne daidai da ɗan da na haifa na jini na. Sa'an nan kar ka manta, idan na mutu fa yana da gado na. Kuna kuma da damar da za ku iya dawowa cikin gidana kai da matarka ku ci gaba da ayyukanku kuna kallon ɗanku.
Na amince Alhaji.
Tanimu, Tanimu, ka amince? Man Tanimu, ka amince?
A cikin zuciyata na amince.
Da gaske? Man Tanimu, mu shiga daga ciki. Mu je mu tattauna magana ta sirri mai muhimmanci daga ni sai kai. Mu shiga, bismillah. Bismillah. Bismillah, bismillah. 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 Alhamdulillah. Malam Tanimu, na san za ka iya duk abin da muka tsara. Sai dai akwai wani abu ne da nake tsoron kamar zai ba ku wahala, ba za ku iya yin sa. Malam Tanimu, alƙawari nake so mu ɗauka tsakanina da kai akan ɗan da za ku haifa, mace ko namiji. Ba na son ku nuna kuna da wata alaƙa da shi ta jini. Gudun kar duniya ta fahimci cewa akwai matsala a cikin wannan tafiyar tamu. Kuma ni ma burina shine in kawar da tunanin azzaluman 'yan uwana akan dukiyata.
To Alhaji, me zan ce?
Yawwa Malam Tanimu. Malam Tanimu, ina son ka shigar da sunanka a cikin alkawarin da za mu yi na cewar wannan ɗa da za ku haifa za ku bani shi, mallaki na ne, amma ina son mu shigar da cinikayya a ciki. Ma'ana za ku siyar mu. Abin nufi a nan shine ba na son daga ƙarshe idan misali kyauta ka bani a ce wata rana ka zo ka ce ka fasa kyautar da ka bani.
Alhaji, ni ba sayar da shi zan yi ba. Zan baka wannan ɗa ne da matata za ta haifa domin ka kau da damuwar da take damunka. Kuma duk abin da ka kawo ka bamu ba za mu ki ba. Ni yanzu babbar damuwata shine rashin lafiyar mahaifiya.
Yawwa Malam Tanimu, bisa wannan dalili na rashin lafiyar mahaifiyarka zan baka naira miliyan 1.
Miliyan 1 Alhaji? Ah Alhaji, miliyan 1 ta mana yawa, me za mu yi da ita haka?
A'a Malam Tanimu, miliyan 1 ba ta yi muku yawa ba. Ai ba a san iya inda rashin lafiyar ta zai tsaya ba. Sa'an nan kuma ai a gidan haya kuke, ko gida za ku iya siya da sauran bukatu na yau da kullum, ko?
Na amince Alhaji. Yanzu ya za a yi?
To yanzu abin da ni nake so da kai shine za ka yi alkawari, sa'an nan kuma za mu yi rantsuwa daga ƙarshe akan cewa kun sayar min da wannan ɗa. Abin da kawai nake so ka faɗa min kenan.
Ni Tanimu, na amince da sayar maka da ɗan da matata za ta haifa, namiji ko mace. Kuma mun yi alkawarin ba za mu taɓa nuna cewa muna da wata dangantaka ta jini da shi ba har ƙarshen rayuwarmu.
Na gode, Malam Tanimu. Ni Umar na ɗauki alkawari a bisa ɗan da za ku haifa, mace ko namiji, Allah ma ya sa namiji ne. Zan riƙe shi hannu bibbiyu, kuma zan riƙe shi bisa amana tamkar ɗan da na haifa a jikina na jini. Sannan ina son ka saurare ni da kyau ka ji yadda za mu tsara al'amarin. Ina so zan fara shela wa duniya cewa matata tana ɗauke da juna biyu. Sannan zan tura ta gari mai tsarki, ma'ana Saudiya. A can za ta raini ɗan saboda farin cikin samun karuwa da muka yi. Ko kuma daga nan za ku fara renon wannan ciki. Idan Allah ya sa a lokacin haihuwa zo, za ta haihu ne a hannun amintaccen likita na, saboda ta haihu ya riƙe min ɗana. Ko kuma za ku yi kuka ku nuna wa duniya cewa ɗan da kuka haifa ya mutu. Zan sa a baku sabon jariri, a je a sallace shi, a kai shi a binne. Ni kuma ci gaba da renon ɗan da kuka haifa. Ka amince da haka?
Na amince.
To yanzu za mu tafi mu je mu yi alwala, mu ɗauki Alƙur'ani mai girma, mai rantsuwa akan maganar da muka tattauna da kai a yanzu cikin sirri.
To, na amince.
Na gode, Malam Tanimu. Karbi, karɓi, na gode sosai. Bismillah, bismillah.
Lami.
Malam, ka dawo?
Na dawo da.
An dace?
An dace, Lami.
Alhamdulillah. Alhaji ne ya biya kuɗin?
Wallahi shi ne ya biya. Kuma na samu likitan, na biya duk abin da ya dace. Ya ce a daren nan za a yi mata aiki. In Allah ya so ya yarda.
Alhamdulillah, Allah ya sa a yi asa'a. Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Yanzu ta ma motsa ta kira sunanka, na ce mata ka fita.
To.
Eh, to kuma dai tunda ta sake mai da kai dai bata sake magana ba.
To.
Bacci take.
Likita, san da ƙoƙari. Ya jikin nata?
A jiki alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah, an yi aiki kuma an yi aiki an gama shi lafiya.
To,
Yanzu za ta ci gaba da samun sauƙi. Eh, insha Allah.
Gode.
Za mu kai ta yanzu ɗaki ne a je a kwantar da ita.
To.
Eh, da Allah kar wani ya zo kanta.
A ba da
Sai bayan awa ɗaya.
To likita, mun gode, mun gode ko.
A ba da.
Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Lami. Zo mu je mu ɗan wata magana daga can ko?
Kan magana ce da ba za mu yi ta a nan ba sai mun
Na ce ki zo mu je mana, Lami, ai komai na son sirri mana, zo mu je. Taho.
Saboda Allah malam, abin da muka yi waɗannan in kyauta kenan. Haba malam. Ko shi bai san mu ba, bai san abin da ake yi ba fa, Allah da ya halicce shi fa yana kallon mu, ya ga abin da muka aikata. Kai.
Lami, na fahimci. Na yi ki fahimci ribar yin hakan. Amma kin ƙi ki fahimci ribar. Lami.
Malam, babu wata riba a cikin wannan ciniki, ni ban ga wata riba ba gaskiya. Ban ganta ba.
Gidan alhajin nan ba a nan nake aiki. Kuma yaron nan ba kashe shi zai yi ba, ba cutar da shi zai yi ba. So yake mai da shi tamkar ɗan da ya haifa a cikin cikinsa. Ba kya tunanin irin daɗin da zai shiga? Ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya yi karatu duk inda yake so a duniya. A inda muna son farin cikinsa ya kamata mu amince da wannan batu.
Aba malam, aba, Allah ya ba mu kyauta. Kyautar mutum su fita mu ɗauka mu bayar mu kai shi hannun da ba zai inna lillahi wa inna ilaihi
Da Allah ke shiru, ke shiru Lami, kar waɗansu su ribar da alhajin nan ya bamu. Kuma wallahi Lami, kuɗin da alhaji ya bani a yanzu wallahi za su rufa mana asiri har ƙarshen rayuwarmu. Ki tunani ki amince da wannan batu mana.
Aba malam.
Allah ya ba mu kyauta. Mu nuna ba ma so mu ɗauka mu je mu kai ta hannu wani.
A'a Lami, muna son duk abin da muka haifa. Soyayya ce ma ta sa muka ɗauke shi muka kai shi inda zai ji daɗi, mu ma kuma mu ji daɗi. Yi wannan tunanin mana. Likita, ko sa ka rufe mata ido?
Ta riga mu gidan gaskiya.
Gidan gaskiya? Lami, ina ne kuma gidan gaskiya?
Ina nufin lahira.
Likita, ban yi haka da kai ba. Cewa kai ya kai mata aikin nan za ta miƙe, za ta ji sauƙi.
Ƙwarai, malam ta neman yi haka da kai. Amma kar ka manta, na ce maka sai in Allah ya yarda. To in ban da kai ma, mutum mai lafiya ma mutuwa takan ɗauke shi, bare mai jinya. Malam Tanimu, haƙuri za ka yi. A duk inda wani al'amari ya faru, sai ka ɗauki dangana, ka sani cewa duk mai rai mamaci ne, sai kuma ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun sha samun irin waɗannan cases ɗin da yawa, amma ina so ka sani cewa likita ba shi da ikon da zai ƙara ma wanda lokacin shi ne, ko da kwana ɗaya ne, ko da daƙiƙa ɗaya. Idan lokacin mutum ya yi, ba makawa zai tafi. Saboda haka Malam Tanimu, take heart.
Wallahi wai da na ina saurin fita ne. Mahaifiyar mai gadi na ne jiya Allah ya mata rasuwa, shi ne zan tafi ta'aziyya.
Allah ya gafarta mata.
Allah ya gafarta mata.
Kai Allah akbar.
Sa'i yayi.
Haka da za a yi rayuwa kenan.
To Allah Allah. To Umar, ai jana'iza ai lada ne. Me zai hana ba sai mu raka ka ba?
To masha Allah, mu tafi tare. Ya na manta ban muku wani albishir ba.
Shi dai bai rabuwa da albishir.
Wato Umar, in za a haɗu ka ji albishir, maganar makaranta ta tabbata da kenan.
Ai ina cewa shi kullum abin da albishir dai.
Gaskiya ne, amma ba wannan din ba ne. Wato mai ɗaki na ce. Ta samu juna biyu.
Juna biyu?
A'udhu billahi.
A'a.
A'udhu billahi.
Ya. Sun ji kamar ka fara da isti'azi kuma.
Na ce alhamdulillah, madalla, kai madalla. Ah, abin da aka ana nema Umar, madalla, Allah sanya alheri.
Ya. Na roƙe ka. Allah ka sauƙi wannan baiwa Allah lafiya. Allah mun gode. Allah mun gode.
Shi ma ɗan Allah ya fito da shi lafiya.
Eh, yana cikin addu'a, ai yana cikin. Ai da kai da kaya dan ma mallaka wuya ne. To wato ni ka gane bala.
Ai, kake so ki ga an ga yanda aka ruɗe a danginmu da jin wannan labari. Saboda tsaban murna na kaji biyar ta siya ta bar aka yanka ta raba wa almajirai sadaka.
Ai wato babu abin da zan cewa Allah sai dai godiya. Allah alhamdulillah.
Allah mun gode maka, alhamdulillah rabbil alamin, inda ka bani Allah ka raba mu da shi lafiya.
Amin amin.
Barki, ina so idan kin tashi komawa gida, ki je ki gaya wa inna da sauran dangi da abokan arziki cewa in Allah ya da sati mai zuwa za mu tashi zuwa gari mai tsarki, ma'ana Saudiya. A can za mu je a reni wannan cikin. A can za a yi masa ɗawafi ya girma a can, a haife shi a can, ya fara shan ruwan Zamzam kuma a yi masa wanka da ruwan Zamzam. Sannan in Allah ya nufa muka dawo a nan Najeriya za a yi suna, a ci a sha a gode wa Allah.
Ikon Allah.
Allahu akbar. Alhaji, ka ce za a samu alhajijiya ko hajiya?
Aba alhajijiyo ne. Insha Allah.
To kin ga abin da haƙuri. Wancan mata rashin haƙuri ya hana su zama, duk suka tafi. Sai kika haƙuri, gashi Allah ya kawo rabo.
Ai wato ba abin da zan ce da Fadila. Sai dai in gode wa Allah, ita ma in gode mata. Saboda kina da haƙuri, ga kawaici, ga san mutane. Yanzu dai ki duba dai ki ga haƙurinki abin da ya ja. Ga ki da hangen nesa. A'a, wai kunya take ji. Me haka?
Wayyo Allah na. Wayyo malam. Wayyo ciki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Daure, yanzu nan za na aika Rabi ta zo, matar Sadi Police.
Muhammadu Rasulullahi.
Kuma mota na nan a waje tana jiran mu. Don Allah ki daure, asibiti za mu tafi.
Allah. Malam, baka ji yadda nake ji ba ne.
Na sani ai.
Inna lillahi, la ilaha illallah.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mun kammala komai Alhaji, jaririn ku nan tare da mu Alhaji. Namiji ne san ɓalele, lafiya kalau Alhaji. Sai dai ku tabbatar da kun tanaji kayayyakin da na ce ku tanada. Kun san mun raba shi da nonon mahaifiyarsa ko? Ok, good. Ai ka biya Alhaji, za a iya maka komai Alhaji. Sirrin ka rufe ki a wajena har abada.
Allah sarki ɗana. Allah sarki, shi ke da an raba ni da kai. Ɗana. Baka kai ga shan nonon mahaifiyarka ba. Wanda mun cikinta baka ji ba, an raba ni da kai.
Lami. Lami. Dan Allah ki shiru, ina Rabin take? Ki shiru mana Lami, kar ki fallasa wannan sirrin namu.
Malam, ba mu masa adalci ba. Ba mu masa adalci ba malam, mun hana shi abin da Allah ya halatta masa a jikina, mun hana shi abincinsa malam.
Dan Allah Lami, kar ki fallasa wannan sirrin namu. Dan na ga kina magana kamar ba hankali tattare da
Malam, babu hankali a jikina, ba za a samu hankali a jikina ba malam. Inda kuka raba ni da shi malam.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, zai rayu. Wallahi zai rayu.
Kuna ganin zai iya rayuwa malam, babu ni a kusa da shi, babu abincinsa da Allah ya halatta masa?
Lami, yaron nan zai rayu. Na ce miki zai rayu. Kar ki manta irin gidan da zai shiga, gida ne na alfarma wanda akwai madarar da ta yi daidai da nonon uwa.
Ƙarya ne malam. Wallahi ƙarya ne. Ban taɓa ƙaryata ka ba, amma yau malam na ce zancen nan ƙarya ne. Babu wata magana da Bature zai faɗa in gasgata shi. Domin wannan uwa ba za a taɓa haɗa shi da komi ba. Yana ƙunshe da abubuwa da yawa. Akwai magani a ciki. Akwai tarbiyya. Akwai tsatso a ciki. Amma malam, raba da shi shi kenan. Ya rasa wa'annan abubuwa. Raba da shi. Ana masa abin da Allah ya halatta masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ki daure ki daina kukan nan, ki samu nutsuwa. Yaron nan fa yana nan a raye kuma cikin ƙoshin lafiya.
Ta yaya aka yi ka san haka?
Ba Alhaji ya dawo tare da Hajiya ba, hannunta na ga yaron sai watsal-watsal yake da ƙafa.
Haba dai.
Wallahi ba zan miki ƙarya ba.
Malam, gobe za ka kai ni gidan. Zan je kamar na je in marabce su ne. Sai in samu in gan shi, wataƙila ba su bani in ɗauke shi. Allah sarki ɗana. An raba ni da kai. Ina so in ga kama sai da dubara.
To Allah ya kai mu. Lami na kawo ta marabce ku kuma ta yi miki murna, don jiya da kuka dawo na ba ta labari, ta yi ta murna. Kwana ta yi ba ta yi bacci ba, kullum sai addu'a take yi Allah ya kawo ƙaruwa.
Allah sarki.
Sannu Lami.
Sannan Hajiya, shi an samu ƙaruwa.
Wallahi Lami, an samu ƙaruwa.
Allah ya raya shi. Allah ya amfana shi. Allah ya tsare gaban shi, ya tsare bayan shi. Allah ya sa makarancin Alƙur'ani ne kuma aiki da shi.
Amin amin.
Gashi na an samu ɗan samari. Tare ya kafe da ita sai kallo na yake yi. Ida ya ce so na yake.
Mu gan shi.
Assalamu alaikum. Ah, yaya kuna zaune kuma yaro na ta kuka saboda Allah fa? Ah, garin ya Lami?
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya. Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس.
The power of the harasser, the abuser, the rapist depends above all on the silence of women. Akasi, Akasi.
Ki dubi ƙanina ki rasa abin da zaki ja ku shi sai irin wannan magana?
Ka zo mu je ka gani abin da suka aikata.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Duk wanda ya zalunci irin wannan sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
The terror takes you. The cage is locked and the curtain drawn. Fingers dance along its blades, carving memories into your flesh that will leave scars long past being healed. Akasi. Akasi.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Duk lokacin da kika yi da wani ya samu labarin abin da ya faru, ki sani cewar kin jawo yayaki.
Da Allah Amina ka ci da kowa wannan magana.
Ka san fa ni ba na yafiya.
A yi kuwa ba
Ƙwatar harki a gurin wanda aka zalunta wannan ba aibu ba ne, amma wanda ya zaluncin a bashi ya tafi.
Ai kamar an yi tiyata ne, an manta wuka a cikin wanda aka yi wa tiyata da gangan.
Subhanallah.
The little angel obligated, pressured, threatened, and forced into doing something she's not willing to.
Duk mai hankali idan ya kalle ki na awa 2 ba zai iya haɗu yawo ba.
Ba miye nashi na hakikan cewa haka.
Sai kwaroro to kike wa mutane. Sai ka ce cin kwan makauniya. Anya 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 ya ke kare.
To ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Wallahi summa tallahi, matsawar ba mu yi ƙoƙari mun kau da ita mun hana ta ba, ko me yi ya bari ba, wallahi sai ta haifar da wani irin bala'in da babu mai shan ruwa ko ɗaya a rayuwarsa.
From direct and indirect attacks.
Kai ka isa? Waye kai?
Ni kike mari?
An yi maka.
Executive producer Hayatuddin Yakubu. Producer Yakubu Gwammaja. Story and screenplay Nura Sada Nasiman. Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir. Dan Jummai Kabuga.
How dare you dare me? You are stupid.
An gaya
Ni kace sai you are very stupid.
To watch this educative web series, subscribe to our YouTube channels Indaranka TV and Muryar Hausa TV.
Haba Majalisa, ya kake so in yi da rayuwata ne? Ban taɓa sanin kai bace da ba ne ba sai yau. Wani irin mara adalcin mutum ne kai? To duk abin da kaga damar yi kai, na gaji.
Akasi.